To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu rikici ya kaure tsakanin mata da miji, kuma wannan rikici shine G-Fresh da kuma matar shi Maryam. Abinda zai baka mamaki shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da G-Fresh ya je rungumi tsohuwar matarsa Sa'adiya Haruna. Kamar dai yadda kuke gani a wannan hoton, lalle shine hoton lokacin da G-Fresh ya rungumi Sa'adiya Haruna. Abinda zai baka mamaki shine duk matar da ta auri G-Fresh, dama kafin ta aure shi lallai in dai tana bibiyar kafafen sada zumunta, to ta fa riga ta san halinsa cewar dama shi mutum ne mai rungume rungume da mata, ba abu ne baƙo a wajen shi ba. Sannan kuma ita ma Sa'adiya Haruna, duk namijin da ya aure ta dama ya san mace ce mai son rungumar maza, kuma ba abu ne baƙo a wajen Sa'adiya Haruna ba. To don haka idan mutum ya auri Sa'adiya Haruna, magana ce zai kishi da ita bata taso ba. Tun wuri idan ka san aure ka tashi kuma kana son matarka ta zauna mutuka raba, to kar ka sake ka auri Sa'adiya Haruna. Idan kuma tsautsayi ya sa ka auri Sa'adiya Haruna, to lalle duk abin da baka gani baka zata ba lalle zai biyo baya, kuma zaka dinga ganin ƙatti a gidanka, kuma zaka dinga ganin tana rungumar maza. In ka kama ta kai mata dukan tsiya, 'yan sanda su kama ka su ɗaure ka. Na farko tun wuri kar ka kuskura ka aure ta. Sannan ke ma mace, idan kika san kina da mugun kishin tsiya wannan cewar ba ki iya haƙuri, za ki iya ɗaukar wuƙa ki lima wa miji ki kashe shi a banza, ki je ki ƙara rayuwarki a gidan yari, to tun wuri kar ki auri G-Fresh, domin dai G-Fresh shi ma halinsa haka yake. Dama su ya kamata su auri juna, da G-Fresh da Sa'adiya Haruna. To amma kuma sun auri juna a shekarun baya, sai dai kuma auren bai haifar da ɗa mai ido ba, inda suka fito suka dinga rigima. Sa'adiya Haruna ta fito ƙuru-ƙuru ta ce G-Fresh zalmalulun sa baya tashi, shi kuma G-Fresh ya zo ya sa mata Delu mai shan roci. Haka aka dinga gwabza rigima a wancan lokaci, kuma mawaƙa suka shiga ciki, inda aka yi ma G-Fresh waƙa Zalmalulun Garba, inda ya dinga tiƙar rawa. Sa'adiya Haruna ta ga dai G-Fresh ya fita iskanci da iya shegantaka, a ƙarshe ta haƙura ta zo ta ce ta yafe mishi. Shi ma duk ta yafe mishi da ta yi, mawaƙa suka zo suka yi waƙa Delu mai shan roci ta yafe ma Garba. Haka aka dinga cashewa a wancan lokaci. To yanzu kuma kwatsam bayan aurenta ya mutu, G-Fresh ya fara kiranta a waya ya tambata shin wannan aure nata ya mutu, inda Sa'adiya Haruna ta ce kar ya ƙara fitowa a kafafen sada zumunta ya ƙara tambayar cewar lallai aurenta ya mutu. To daga baya kuma sai tsohon mijinta wanda ya sake ta, Bash Choice, inda ya fito ya ce kai, lalle ita wannan mata Sa'adiya Haruna ba shi babu ita, kuma kada ƙara danganta sunanta da nashi, aurenta ya riga ya mutu. To tunda G-Fresh ya ji haka, dama ta riga ta samu, inda bai tsaya wata wata ba, ya ɗauki waya ya kira tsohuwar matarsa, inda suka je gidan cin abinci suka fara rungume rungume suna soyayya. To ganin haka ita kuma matar G-Fresh dama an ce mace ce mai matsayin kishin tsiya. To tun daga nan farin ta ya ɓaci, inda ta fara fitowa kafafen sada zumunta ta dinga zage-zage, tana shiga ta nan ta fita ta nan gurin. Kuma sannan aka samu wasu karuwai, kamar yadda G-Fresh ya faɗa, suka fito suka dinga zuga matarsa, inda ya ce to gaskiya sanadiyar haka wannan mata tashi zai iya hana ta ta fito kafafen sada zumunta ta ci gaba da fitatar da bidiyo, tunda dai abin ya riga ya zama haka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing din bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Allah, me kika rasa? Me kika rasa a rayuwarki? Dawo daga Kaduna. To, matata na ciki. Bidiyon nan ina son yi shi ne saboda matan da suka dinga zuga matata daga shekaran jiya zuwa yau. Farko ma dai sai ta daina social media. Shine abu na farko. Matata dole ta daina social media. Abin da ya sa na bar matata take social media ba kishi ba, rashin kishi ba, ba wani abu. Abin da ya sa na bar matata take social media saboda inuwar ɗaukaka ta za ta sa ita ma ta samu wani abu da za ta mallaki wasu abubuwa manya-manya a rayuwarta. Kuma already duk komai da nake tana da percentage ɗinta, ina bata, na bata dama. Yanda daman da na bata a nan da yanda na ajiye ta da ko wasu matan ministers ɗin Abuja, na rantse muku da Allah ba su samu ba. Ministers, ina gaya muku wannan maganan, wallahi ba su samu gatan da ta samu a nan Abuja ba. Dawowa ta kenan. So na ga yanzu da kamar social media take so ta yi amfani, amma kuma saboda wasu ziga da wasu mata, wasu tsofin karuwai da ta sani, saboda dalili na kuma ta san su. So saboda waɗannan matan ne nake musu warning, nake musu warning. Ba na zagi a social media, amma da na ce gutsun uwarku. Kuma duk wacce ta ƙara shishige wa matata, wallahi zan ci uwarta la'ada waje. Wallahi ina gaya muku, zan kafe ta in ci ubanta, saboda duk na san su. Duk waɗanda suka ziga ta nan, suke ziga ta, suke ɗora ta akan Mace a bar shi a ni na yi laifi, na yi kuskure, na yi bidiyo da tsohuwar ex-wife ɗita na ɗora. Is that what abin da zai sa ita ma ta zo ta kafe ta fara bidiyoyi? Is that what zai sa ta tana matan aure? In banda ita ma, ni fa da na sa ki a social media, ban sa ki dan ni na sa ki ne saboda kada wata ta goma shi ta wuce ki. So nake ki zama babban mace, ki zama kina yin yanda kowai bace babban mace take a Najeriya. Allah ya bani ɗaukakan da a ce na bar account daga lokacin da aka ɗaura auren mu zuwa yanzu, da a ce account na bakki kin fara TikTok daga sanda aka yi auren mu zuwa yanzu, da yanzu followers ɗinki sun getting to 1 million. Original account kenan, mai one original followers. To da na hana ki yin TikTok, na hana ki ne, kina ji na aiko wannan saƙon saboda bidiyon da kika yi ne da kuma matan da suka je suna wannan maganganun da suke wannan yana ci uwarsu wallahi la'ada waje. Ni ba na faɗa, ni ba na faɗa, ni ba na faɗa. Aure in na ga dama, kina ji, duk wacce nake son in aura zan aura. Ko yar gidan Fir'auna nake so in aura, wallahi zan aura. Ko yar gidan Fir'auna nake so in aura da uwar kuɗi na, wallahi zan aura. Yauwa, ni ba za wannan kishi ne ko me wannan? Me kika rasa in the first? A'a, dan Allah, me kika rasa? Me kika rasa a rayuwarki?
Dago kanka. Ya sunanka?
Sunana Ibrahim.
Kai magana da ƙari.
Sunana Ibrahim.
Ibrahim, wani gari?
Boko.
Wata ƙaramar hukuma ce?
Kusada.
Ban ji ba.
Kusada.
To Ibrahim, ga ka a hannun hukuma Sea-Watch. Da wani laifi ake tuhumar ka?
Laifin sata da ta'addanci.
Sata da ta'addanci. To ta'addanci da mi da mi ka san aikata da kai?
Da sata shanu.
To a ina?
A Gwarzo.
Sai me?
Sai Zaria.
To sai me kuma?
Sai kidnapping.
Kidnapping a ina kuka yi kidnapping? Ɗago kanka.
A Gwarzo.
To sai wani gari?
Sai Zaria.
Na'am?
Sai Zaria.
Sai Zaria. To a Zaria me kuka ɗauka?
A Zaria mun ɗauki shanu, mun ɗauki wani.
A cikin Zaria ko ƙauyen Zaria?
A ƙauyen Zaria.
Nawa aka ba kuɗin fansa?
Miliyan 3.
Kai nawa aka baka?
100.
Bindiga nawa ka je da ita?
Ɗaya.
Kai da suwa?
Da Alhaji Bello. Da Ibrahim Gurgu. Da Umaru.
To nawa ka ce an baka kai?
100.
To sai wani gari kuma kuka kidnapping ɗin banda nan?
Sai Gwarzo.
Me kuka ɗauka a Gwarzo? Mace ne ko namiji?
Namiji ne.
Eh?
Namiji ne.
Nawa aka ba da kuɗin fansa?
Miliyan 2.
Nawa aka baka kai?
100.
Nawa?
150.
150,000? Bindiga nawa ka je da ita?
Ɗaya.
Ban jinka.
Ɗaya.
Kai da suwa?
Da Alhaji Bello.
Dawa?
Da Ibrahim Gurgu.
Wani gari yake Alhaji Bello?
Boko.
To sai wa?
Sai Umaru.
Umar wani gari yake?
Boko.
Sai wani ka ce Alhaji wa?
Alhaji Bello.
Wani gari yake?
Boko.
To shi wannan da aka yi, bindiga nawa ka je da ita?
Ɗaya.
Nawa aka ba kuɗin fansa?
Miliyan 2.
To kai nawa aka baka?
100.
To banda nan kuma sai ina?
Sai Zaria.
Ka faɗi na Zaria ai. Yanzu wannan abin da kuke, kana ganin alkhairi ne wadda ta'addanci?
A'a.
Eh?
Ba alkhairi ba ne ba.
Ba alkhairi ba ne ba?
Ba alkhairi ba ne ba. Kuma matsayin shekara.
Alkhairi ne?
Ba alkhairi ba ne.
Me yake nema a yi maka yanzu?
Eh?
Me kake nema a yi maka?
To, ni dai ina roƙon arziki.
Ba za ka sake ba?
Zan sake ba.
Idan ka sake kuma fa?
Idan na sake, duk abin da aka kama ni da shi, kada a bar ni da raina.